Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'a fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Can wurin Allah babu zalunci. Zalunci nan ne adda shi. Saboda haka ka san abin da zaka faɗa, ka sani akan cewa Ubangiji rayuwar ga ta duniya film ce, kamar ana biki ne ka kiro mai kamera. Akwai abubuwan da yawa da ake yi a wasu wurare mai kamera ya ɗauko, kai baka san ana yi ba, sai an sa kaset ka gani. To kai ma za a sa maka kaset kinka lahira, kai za a sa ma kaset kinka, kai da kanka za ka ga abubuwan da kake ta yi, wasu kama manci. Allah kiyaye. Saboda haka a kiyaye. Sannan 'yan uwa musulmi, mu sani akan cewa dukkan mutumin da ya fada cikin wannan al'amura, shaidar zir da faɗin ƙarya, to ya halakar da kanshi, ya ɓata rayuwar shi, zai kasance mu zai samu mummunan matsayi a wurin Allah. Bai dace ba ga dukkan musulmi ya ƙirƙiro ƙarya ya ɗora ta ga musulmi ko ya zargi musulmi da wani abu wanda ba haka ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Dukkan mutumin da yake zagin musulmi ko ya sifanta shi da wata sifa wadda ba tashi ba ko ya ci mutuncin shi, alama ce wannan mutumin ya mance da ranar tashin kiyama. Ya wanda yake tunanin tashin kiyama, komi in zai akota ka tsantsa, ya san da za a tambaye shi, ka faɗa kaza wurin wane kaza, za a bincike ka, za a yi maka magana, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Shi yasa mutum Allah ma ke cewa wala taqfu ma laysa laka maza bihi ilm inna as-sam'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu maza mas'ula. Mas'uliya ce Allah tambaye ka zai. Kun ga kun yi da wane, Allah zai faɗa. Kun ga kun ce wane shi ma inda kaza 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 ne, wane ne, za ka yi sharhi gaba ɗaya total wurin Allah. Mu azatan mu duk abin da muke faɗa shikenan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da zaka faɗa akan wani, wallahi akwai wanda suka rubuta ta. Saboda haka randewu za a ce lahira kawai, sai magama an gamu. Can ne zaka ga wanda kake gani na gaske ne, Allah zai karya shi. Wanda kake renawa kuma zaka ga Allah ya ɗaukaka shi. Wani kuma a yaba da shi, kuma lahira a yaba da shi. Wani a tsine mai a nan, kuma lahira a ɗaukaka shi. Wani a tsine mai a duniya, kuma a tsine mai a lahira. Wannan yayi asara. Saboda haka a kiyaye. Zamani ne wanda kowa na faɗa abin da ya ga dama, kowa yana rubuta abin da ya ga dama. Mutane babu ruwansu da lahira, sun mance da hisabi, sun mance da tashin kiyama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake cewa akwai wani zamani da zai samu mutane. Wannan zamanin zaka samu kawai yaudara ta yawa a cikin shi, mayaudara ne a cikinsu kawai. Shi wannan zamani in ya zo, mai ƙarya maƙaryaci shine mai gaskiya, maƙaryaci shi yayi gaskiya, mai gaskiya shine maƙaryaci. Mutumin kirki, mummuni, amintacce, sai a ce mishi manafiki ne, manafiki kuma sai a ce mishi shine na kirki. Al'amura ba sun juye ba, sun juye. Irin wanga zamani ne duka yana kama da shi. Sannan za a samu wasu mutane wanda su ba kowa ba, su da kansu ba su san kowa ne ba, ga jahilci, ga rashin sanin duniya da komai ba su sani ba, amma za ka gani wani abu, wani babban al'amari na al'umma su ne suke ɗauka suna magana a kan shi, su ta hayaniya, su tara ma kansu laififuka. Liyahmilu awzarahum kamila wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Shi yasa kaga wajibi ne mutum ya kiyaye bakin shi, sannan mutum ya sa abin da zai faɗa, sannan kuma mutum ya kiyaye ƙarya, ya kiyaye abin da yake ba daidai ba, khasatan kama mutum ƙarya. Allah ka kiyaye mu. Allahumma hdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna rabbana sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yazillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Ya Allah, ɗan uwa musulmi, muna tawassuli da wannan rana mai albarka da lokaci wannan mai albarka akan Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah, duk inda musulmi yake, Allah ka ɗaukaka shi kuma ka ba shi kariya, ka ba musulunci kariya. Allah, duk wani mutum ko ma wane ne shi, in ya nihe mu da mugun abu, Ubangiji Allah ka maida mai kayan shi. Allah, dukkan wanda ya zalunce mu, Allah Ubangiji ka fidda mana haƙƙinmu akan shi. Allah, dukkan wanda ya zalunce mu, Allah ka fidda mana haƙƙi akan shi. Allah, dukkan wanda ya mana ba daidai ba, Ubangiji Allah ka fidda mana haƙƙi akan shi, ko ma wane ne shi.
Ubangiji Allah ka gwada mana shi, kuma Allah ka kare mu da sharrin shi, ko ma wane ne. Kuma Allah ka kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. Allah Ubangiji ka wadatar da mu da arziki mai albarka. Allah ka kare mu da sharrin kafirci da kafirai. Allah ka tsare mu, ka tsare mana addinin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.